Da farko dai sunana Amina Ai Ibrahim, wadda aka fi sani da Nana Mira. Ni haifaffiyar garin Kano ce, ƙaramar hukumar Gwale. A nan aka haife ni, a nan na taso, na yi nursery primary school a wani private Alpha. Daga nan kuma sai na tafi junior secondary school na yi a Hajara Buhari. Sai kuma da na gama junior sai muka jarabawa science and technical. Sai na je na yi abin nan Mairo Tijjani Girls Science and Technical College. To a nan dai na yi kandi. To tunda na yi kandi, matsalar jarabawa haka da neman admission dai har yanzu ban samu na ci gaba ba.
Masha Allahu, ya aka yi aka tsinci kai a duniyar rubutu?
Eh to, na tsinci kaina a duniyar rubutu kamar a ce ta dalilin akwai karance-karance, sannan kuma da son isar da saƙo. Tun ina yarinya ina da sha'awar abun rubutu, ko da ba wai in rubutu na marubuciya ba, a'a, amma rubutu yana burge ni tun a sannan, ko ban san me zan rubuta ba zan ɗauka ina rubuce-rubuce na. To bayan da na samu wani lokacin zaman a gida, to sai ya zama kamar dama a gare ni. Ina ɗan karance-karance ina gani sai ji kamar ni ma zan iya, a'a in fara. To shine abin da ya sa na fara rubutu.
Masha Allahu, daga fara rubutunki zuwa yanzu kin rubuta littafi ya kai guda nawa?
Eh to, na rubuta littattafai guda shida complete, akwai ɗaya kuma da ike ban complete ɗin shi ba.
Wanne da wanne?
Akwai Nana, Tsakaninmu, Sheikh Isham, Ba Ita Bace, Fatoma Imara, to sai kuma wanda ban gama ba, Hasken Cikin Duhu.
A cikin su wanne ne bakandamiyarki?
Nana.
Me yasa?
Saboda ina son labarin tun irin a ce shine labarin da na fara zama na tsara da kaina, kuma ina son shi irin kin gane na da labarin a kaina kafin in zo in samu in rubuta shi, kuma alhamdulillah mutane sun karɓe sa.
Daga fara rubutunki zuwa yanzu wace nasara rubutu ya baki?
Nasarori da dama. Babban nasarar ita ce girmama ni da ake. Abin yana burge ni kaga wanda kamar da a ce za ki gan shi a zahiri ma ya girme miki sosai da sosai, amma sai dinga baki girma, ina ganin kamar ai ke gaba kike da shi saboda wannan baiwar taka.
Masha Allahu, ya kike ganin alaƙa tsakanin sauran 'yan uwanki marubuta?
Eh to, ya danganta. Wata alaƙar tana daɗewa, wata ba ta daɗewa, wata za a ce za ta yi lasting, wata kuma ba za ta yi ba. Wasu suna zaune kamar a ce tsakani ga Allah, wasu kuma ba haka ba. Abin da ya kala kala suna da yawa.
Amma me kike hange yana kawo rashin alaƙar ta yi ko kuma ta kai tsayin wani lokaci?
Akwai abubuwa da dama kamar ya ake nisan dai da aka ce an haɗu da mata, musamman mata.